Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. 'Ya'yan wa mutanen nan kafin su zo sun kashe mana matatun man fetur duka uku, ba sa amfani. Buhari ya zo ya ba da lasisi wa Dangote ya yi largest refinery in Africa, largest single refinery in the world. Ya ba da lasisin modular refinery guda 11. Jiya 24 ga wata ya sa hannu za a yi refinery a Mashi. Irin waɗannan ayyukan ba sa ƙauna. Sun gwammaci su je su yi refinery a waje, ya zamanto suna cire kuɗin subsidy a cikin aljihun gwamnati, suna ƙarfafa kamfanoninsu na waje, an ƙirƙiri rashin aiki a cikin gida. Buhari ya zo ya gyara Ajaokuta, sun kashe, shi kuma ya zo ya gyara. Buhari ya zo shekara kusan 40 ana ta maganan za a yi wutan Mambila, an gagara yi. Buhari ya zo ya ɗauko aikin wutan Mambila. Ni shaida ne, na ɗauki hoto a jikin ɗaya daga cikin motocin da take ɗaukan turbine na wuta wanda ake ta kaiwa yankin Mambila. Ga wutar lantarki a Gombe. Me muke buƙata? Iskan gas, shekaru nawa suka yi kudancin Najeriya suna ta bulbula wa manyan arewa kuɗi, su kuma sun kewaye cikin al'ummarsu da makamashin iskan gas. Mu kuma nan babu. Kamfanoni sai tashi suke a yau su koma kudancin Najeriya ko su koma Ghana ko su koma Kamaru. An bar matasa ba aikin yi. Ko kuna tsammanin akwai gwamnatin da za ta iya ɗaukan matasa aiki ne a aikin gwamnati gaba ɗaya? Duk ƙasan da kaga ta ci gaba, su China, kashi 2 cikin ɗarinta ne suke aiki a gwamnati. Sauran duk waɗanda ake ƙirƙiran musu hanyar da za su dinga samarwa kansu madogara ne. Me ya riƙe jihar Lagos? Ba aikin gwamnati ba ne. Me ya riƙe jihar Kano? Ba aikin gwamnati ba ne. Duk da jihar Kano an kashe kamfanoni, ina kamfanonin zannuwa na Kano? Ina kamfanonin zannuwa na Kaduna? Ina kamfanonin zannuwan Funtuwa da Gusau? Ina suke? Kafin ku zo shekara 16 duk suna amfani. Ina makoman waɗanda suke aiki a ƙarƙashin waɗannan kamfanonin? Ina makoman su yake? Me kuka ba su? Najeriya ce ƙasar da take da arziki amma ba ta da jiragen sama nata. Wata irin ƙasa muke ciki? Bawan Allah nan ya zo yana ta ribabin irin wannan abubuwan da shugabannin baya shekara 16 ko 20 sun yi rabin abin da shugaba Buhari ya yi. Wallahi, wallahi, billahi lazi la ilaha illa huwa, kwatankwacin rabin fitinan da muke ciki, wallahi ba za mu ci gaba. Saboda rashin aikin yin ne. Wai ka duba mutum an kama shi a Boko Haram yana magana an sun kai hari ana bashi 5,000, kuma 5,000, 5,000. Ya zo ya ce kowa ya dogara da kai, za a creating wannan aikin janyo iskan gas. Idan aka yi, zai ba wa kamfanoni dama su zamanto sun zauna da kafafunsu, kuma dole ba su za su yi aiki ba, matasa za su ɗauko su zo su musu aiki. Wannan shine alkawarin samar da aikin yi. Matatan mai idan aka yi, kuɗin da Najeriya take kashewa wajen biya a sayo mai ta daina. Duk ƙasar da za ta shigo Najeriya ta sai mai sai ta nemi canjin naira, naira za ta yi ƙarfi, alkawarin da ya dala zai faɗi, zai faɗi, zai faɗi. Aikin yi zai samu. A ce maka mutum ya maka alkawarin zai gina maka kamfani amma bai ɗauki hanya ba, shine zaka blame ɗin shi. Amma mutumin da mu Arewa maso gabashin Najeriya ba mu da tashin wutar lantarki, ya kawo mana tashoshin wutar lantarki biyu, Mambila, Daɗin Kowa. Ayyuka wanne ne? Ka zo Alƙaleri ka ga aikin mai, ɗan ƙarya ne. Haba jama'a, mu fa ba wai muna ƙin kowa ba ne, mun ƙi su saboda sun damu iyakansu ne, damuwansu kuɗaɗen da ya kamata su wani aiki su suke zuwa su baka ₦5,000, inda gaske ne su baka miliyan 20 mana ka ginu ka zamanto mutum da kanka. Amma sai dai kullum su sun fi so a zo a musu bambaɗanci, a musu tumasanci, su watsa muku kuɗi kamar dabbobi. Me muke tunani? Waɗannan abubuwan da zan samu ku yau na ɗauke su, shi yasa ma na ɗauka har da hoto na saboda ku gani, kuma irinsu wucewa suke yi kullum, ana zuwa da wasu Mambila, wasu kuma ana kaiwa wajen aikin man da ake yi a Alƙaleri. Lallai wannan zaɓen 2015 tsakanin talakawa ne da waɗancan group ɗin waɗanda suke ganin Najeriya tasu ce, ba tsakanin Muhammadu Buhari ba ne da waɗancan mutanen.
Ba tsakaninsu ba ne. Duk wanda yake tunanin haka ya canza wa kansa. Wallahi ba dan kansu suke wannan abun ba, ba dan kansu suke yi ba. Suna yi ne saboda biyan bukatun waɗansu da biyan bukatunsu, ba kuma dan al'umma suke yi ba. Tun da Allah ya halicci arewacin Najeriya bayan Sardauna da Murtala, ba a taɓa samun mutumin da ya ɗauko solid foundation, abubuwan da su ne ƙashin bayan rayuwar al'umma, kamar wanda Muhammadu Buhari ya ɗauko ba. Ya ɗauko mana wutar lantarki, ya kawo mana Arewa maso gabashin Najeriya, Mambila, ya kawo Gombe, ya ɗauki yankin Arewa maso gabashin Najeriya ya sa ta a cikin abubuwa da yawa, aikin gas, kamfanoni su dawo, an yi mana seaport, aikin teku. Kun fi son a dinga ƙarya ne? Aiki muke yi ba surutu ba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.